أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa ba'du, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin ko Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu kawo tsokaci na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 15 na wata na Rajab, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 4 na janvier 2026 cikin sabon shekara. To Allah ya mana muwafaka. Malam Kabiru, ina maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannu da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, kuma da duka 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, a bisa kan wannan hili kuma na Afirka Mu Farka, wanda kowane mako in Allah ya sa muna cikin masu rai kuma akwai damal ake hutowa don a faɗakar da 'yan Afirka a game da abin da ke faruwa a duniya na siyasa ta duniya. To duk da yake ina cikin hali na balaguro, kenan yau shirin ba zai yi tsawo ba, zan takaita shi sakamakon a hali nake na balaguro, ina nan Quebec, Canada. Na zo ziyara. To Allah ya taimake mu. Shekaran jiya ma mun yi program tare da ni da Muhammad Ataka, ya tuntuɓo ni, mun yi program da ni da shi, kuma mun jayo hankali na 'yan ƙasa a game da irin ƙalubalen da yake fuskanto mu, domin mu tashi mu farka daga barci. Na gaya muku duniyar wannan ta shiga cikin wani sabon yanayi. Ka yi zancen yanzu harkar droit international yanzu dai babu shi. Waɗanda suka karanta diplomasiya, in dai irin waccan ce kace za ka yi aiki da ita, ka ciccira ta ka kai ta bola. Dan a wannan duniyar babu wai zancen yanzu diplomasiya ta ƙarfi ce. Babu wani droit international, saboda kun ga abin da ya faru a jiya. Abin da ya faru a jiya ya kamata duk wani wanda yake ɗan diplomasiya ne ko ka karanta international relation, shine relation international, to ka je ka sake wani sabon karatu, ka sake nazari a bisa kan duniyar da muke ciki a yanzu da irin siyasar da ake tafiya da ita. Kamar yadda na ce muku, ilimi na diplomasiya ko international relation ba wani ilimi ba ne a cure a guri guda a zamne wanda bai ya gusawa. Na gaya muku wannan ita science politique, c'est pas une science statique, tana bouger. Kuma un seul événement peut remettre en cause wata analyse da kai a yau ko a jiya, za ka sake ta, saboda muna cikin wata irin duniya ce a yanzu. Na gaya muku yanzu a cikin jungle muke yanzu, c'est la loi du plus fort, wanda ya ƙarfi yanzu shine kawai diplomasiya shi take ci. In baka da ƙarfi, to kenan kal ka yi tsammani wai wata diplomasiya kinka za ta kai wani guri. Zalunci nawa ne ba a mu ba ƙasashen Afirka tun daga mulkin mallaka halmi. Wannan ƙungiyoyi da ake kamar su United Nations sun taɓa ba wannan abin muhimmanci na a biya mu réparation? Saboda babu wani droit international, babu wani zancen hakkin ɗan adam. Akwai ɗan adam kin da aka cuta a duniyar nan kamar baƙin mutum? Amma ko da yake baƙin shi bai san ciwon kanshi ba har yanzu, har yanzu. To a yau a cikin wannan fashin baki zan yi shi ne kacokal a game da abubuwan da suka faru a jiya, kuma zan ɗan tsokaci da jan hankali a game da abin da yake faruwa a gida, shine Niger. To Allah ya sa mu dace. To jiya da daddare wajen ƙarfe 2 na dare muna zamne kawai, ni kaina a lokacin nan live ina kallon talabijin, ina kallon news. A lokacin aka bugo breaking news, aka ce ai gashi, ai an kamo wannan Maduro, shugaban ƙasa na Venezuela. Na ce wal iyaz billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mahaukacin daman abubuwan da yake mun yi ta faɗi muku, Donald Trump tun da aka zaɓe shi, na ce wannan babban ƙalubale ne ga duniya. Na ce ba wai Europe kaɗai ba, ba Europe kaɗai ba, na ce Afirka kanta, in Donald Trump ya gane da Afirka akwai arziki, akwai matière première, rare earth, da ita ce, saboda ita yanzu duka yake kama ma Ukraine da sauransu. To in ya gane da akwai rare earth, kuma gashi daman ya raina 'yan Afirka, iya gani kawai dabbobi ne, iya zuwa ya shahe su ma don ya sace wannan rare earth kin. To kenan muna cikin ƙalubale.
Muna cikin tashin hankali. Haka na faɗi lokacin da yawa waɗanda suke 'yan diplomasiya ko 'yan menene suka yi ta ƙalubalanta ta. A ka ce kaza, Donald Trump wane ne zai ka ƙarshen yaƙi? Ya ce wane ne 24 hour zai tsaye da yaƙi na Rasha da Ukraine, ya tsaye da shi? Tau. Zai tsaye da yaƙin Isra'ila da ita da Palestine, ya tsaye da shi? Har yanzu Isra'ila tana kashe Palestinawa. Wannan yaƙi ne wanda na ce muku na Isra'ila da Palestine sai ƙarshen duniya zai zo ƙarshe. Wannan eschatology ma na kawo muku. To wannan shine wannan akwai ababe wani irin wannan karatun da mutum ka je kai na boko a yanzu, wannan diplomasi ta yanzu, wancan wanda ka karanta ka ciccira shi ma ka kai shi poubelle. Diplomate, diplomate, j'ai étudié la science politique. To wannan a irin yanzu duniyar da muke ciki babu wannan, c'est la diplomatie des plus forts ne. Nous vivons dans une jungle. Duniya a yanzu jungle ne, dokar daji ne, mai ƙarfi ne kwaci kanshi, manya su kashe kankana ne ake yi. Wannan abin da ke faruwa kenan. To wannan abin da aka yi a shekar ajiya a Venezuela, wannan dama an taɓa yin shi a can cikin tarihi, tunda Amurka yanki ne, ana ce musu yanki saboda mi? Saboda babu wani mi, wannan babu diplomasi, sai dai gangster American, babu ruwansu. Kawai gani suke tunda duniya su ne gendarme du monde, duk inda suka ga dama. Yanzu kenan Donald Trump ya buɗe wata sabuwar doctrine, irin doctrine kin Monroe. Akwai wata doctrine da ake cewa Monroe Doctrine. To a lokacin duk inda Amurka ta ga dama, tana cewa ko pré carré ƙinta ne ko ni, tana iya ta je ta afka musu, ta je ta yi regime change, ta yi abin da ta ga dama. Monroe Doctrine, wannan doctrine kin Monroe ce aka je aka yi a Venezuela. To dama wannan an taɓa yin shi a 1989 a ƙarƙashin Bush, baban shi wancan Bush kin ƙarami, a 1989, le 20 décembre 1989. Haka aka je aka kamo General Noriega, wanda yake president kin Panama ne, saboda matsala tsakanin Amurka da wannan canal kin na Panama, wanda da Donald Trump ya zo ce kuma zai ƙwace wannan canal kin na Panama. To saboda shi a lokacin nan an kamo Noriega, an kawo shi nan America, aka yi juge kin shi a nan. To shine a yanzu aka ma Maduro kenan. Ba wai karan farko ba ne Amurka za ta je wata ƙasa ta ɗauko shugaban ƙasa. Haka aka je aka kamo Saddam Hussein, aka je aka sallama shi a can gurin waɗanda dama 'yan opposition kin shi ne, aka yi ragon layya da shi, rasallar layya, aka shaƙe shi, aka kashe shi, duka a gaban idon kowa a duniya aka yi shi. To kun gani, kana zancen droit international a nan, kuma in droit international ka karanta, ai a cikin article kin na charte ma na Nations Unies ko droit de l'homme ko a bisa kan relation international, a wanda babu wani gashi da suna la non ingérence dans les affaires des États iya ciki, wanda kuduri na farko shine wata ƙasa ba ta da 'yancin ta shiga wata ƙasa ta je ta kai mata hari kawai hakan ga ƙasar bata taɓa ta ba, bata mata ba komi, ko ta shiga bisa kan katsalandan a game da siyasar wata ƙasa, ta ce wancan dictateur ne, saboda dictateur ne kawai za ta kai ma ƙasar hari kawai don ta je ta sake wannan shugaba da bata so, ta sa wani shugaba ba tare da izinin 'yan ƙasar ba. La non ingérence dans les affaires des États iya cikin wannan principe na farko, kashin baya na harkar relation international, abin da ya shafi harka ta alaƙar ƙasa da ƙasa. To a yau ina yake? Babu shi. Shi yasa nace wannan duk abin da zaka je dan aboko ne muka je kaje aka karanta maka shi, aka koya maka science politique waye, diplomacy waye, shirme ne. Kowace ƙasa za ta iya adapter ki irin diplomacy kin da za ta yi da wata ƙasa, kuma kowace ƙasa a cikin ƙasashen da kake alaka akwai irin diplomacy kin da zaka ta yi da su. Wannan shine. To amma mu irin dan Afirka shi daman kawai kamar perroquet ne. Ko alakwal kin mu dai muna da perroquet wanda za su je kawai su yi ta bishe a ba su diplôme. Amma les vrais intellectuels, in ka ɗauka inda muna da su Afirka, da bata samu kanta cikin wannan hali ba. On a des diplômés, mais on n'a pas des intellectuels en Afrique. Si on avait des intellectuels yau, da a ce a bisa kan technology da waɗansu abubuwa, da mun ci gaba ba. Babu, sai dai babatu na banza da wuhi, sai kowa il va se faire valoir en tant qu'intellectuel, en tant que waye, kawai yayi bishe kin waɗansu poème kin shi da wani mai yazo kawai zo ta discours. To wannan haka aka bar mu, on est comme des perroquets. To Allah ka samu dace. Dan haka wannan shine duniyar da muke ciki a yanzu, jungle, a cikin jungle muke. To wannan daman Bush père ya taɓa yin shi, ya kamo Noriega ya kashi nan America. Yanzu ga wannan mahaukacin Donald Trump ya je ya kamo wannan Maduras, wannan Nicolas Maduro. Ya kamo Nicolas Maduro iya kwance da shi da iyalin shi, ya je tura squad aka ta yi kawai biyu kin dare Ƙarfe 2 na dare aka je kawai aka daddaba shi da shi da matar shi, aka ce ku zo, aka kamo shi, aka zo da shi America. To kuma da haɗin kan da yawa 'yan Venezuela kin akwai munafukai daga ciki. In kaga haka ta faru, tunda ba wani abu ba ne aka yi wani babban wani ba wani babban wani abu da aka yi, kawai dai an gwaggwada dai wa'insu gurare guda biyu da aka ce an buga installation wannan militaire ne, waye waye, kaza kaza. Ƙarya ce duka, abubuwa ne wanda daga ciki akwai munafukai waɗanda daga cikin 'yan Venezuela kin suka sai da shi Maduro kin aka kama shi. Wannan dama haka ne. In ka gani an ci ƙasa da yaƙi ko an zo an yi wani mi, to an samu makiya, an haɗa kai da su, an haɗa kai da su. To amma hal a yanzu ai bata ƙare ba. Wannan iya tsammani ya ci bilis, ai bai ci bilis ba. Ai har yanzu ai revolution kin tana nan, ai akwai wanda suke goyon bayan wannan gashi da suna Maduro kin. Haka suka so da Hugo Chavez su kashe shi, ba yanda ba su yi ba su hargitsa shi, ba su ci nasara ba. Daga ƙarshe dai aka samu suka ɗan sa mishi poison, daga nan dai suka jefa mishi da wani gène na wannan cancérigène, ya samu ya develop kin cancer har ya mutu. Haka suke wa shugabanni da yawa, ko daga cikin ƙasashen mu na Afirka akwai da yawa sun kashe su da haka nan wa poison ne ko irin su Abacha wanda su wani waye, dukan su wa'annan duk akwai diya. In ka je ka bincika duka irin wannan su ne da agents secret su da haɗin kai da manahukai daga cikin mutanen mu za a ɗauka a je a ba mutumin abinci ci, kawai shikenan sai ya huce. In sun rasa yadda za su yi da shi, sun yi tentative d'assassinat ba su samu ba, to za su haɗa kai ko da mace ko daga makiya ko daga menene, a je a san yadda aka yi aka sa mishi poison ya ci, ya yi yan kwanaki a ce bai da lahiya, a kai shi a maido shi har ya mutu. Abin da yake faruwa kenan. Wayannan ƙasashe na kafirai haka suke. Sharrin sa Allah tuni ya riga ya gwada mu. Kuma mun bar muku haraka yanzu, kun ga wannan mun shigo muku ta diplomasi yanda ake yi, sai mu komo kuma diplomasi ta Qur'ani da yanda Allah ya gwada mu ga yanda suke. To amma mu da yake mun yi wannan, mun yi banza da shi, mun maida shi a matsayin ma na musulmin, mun maida komi da côté, mun ɗauki irin na Turan, kuma na Turan on maîtrise pas ça. Ƴan boko mu ba su maîtriser, ko siyasa ta duniya ba su maîtriser. To addinin an bar su baya, siyasar an bar su baya. To ina za mu huta? Ina ne za mu tai? Kawai sai dai bishin, sai dai kawai a zo da grands orateurs, ai ta wani wane ne, ai ta hayaniya, ai ta discours inutile, parler beau français, ana ta yi kaza kaza, c'est des intellectuels. To wannan su ne irin wannan kinmu, masanan mu na Afirka. To Allah ka samu dace. Don haka duniya tana cikin wani irin mugun yanayi a yanzu. Wallahi mu tashi da kanmu, musamman wannan abu kukan kurciya ne ga 'yan Afirka, saboda a kullum ɗan Afirka in wani abu ya faru a wani bangon duniya gani yake bai shahe shi ba. To wannan abin target kin wannan Afirka ita ce ma target, saboda duka wannan ƙasashe na Tura sun ce avenir kin duniya a yanzu a Afirka yake. A can za su kwatsu, can za a gamu da waɗannan les super puissances là, a can ne za su maida Afirka ya kasance wani, gashi da suna champ d'expérimentation. A nan za a je a yi ta experience na gwada makamai da sauransu abubuwa. A nan ne za a je a yi ta yi. To don haka mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu 'yan Afirka, ina gaya muku. To wannan shine duniyar da muke ciki a yanzu. Yanzu Donald Trump bayan sun yi abin da suka yi, sun je sun kamo shi Nicolas Maduro, sun kawo shi. Dama ai ba wai harkar wai gashi da suna traffic ne na ƙwaya ya sa suka je, a'a, dama man fetur ne suka je su sace. Kuma Donald Trump ya faɗi, ya ce yanzu we will run the country, ya ce su za su yi running kin Venezuela. Now America will take control of Venezuela. Who will be the president of Venezuela now? Is Donald Trump. Donald Trump ya ce shi zai running kin Venezuela yanzu. Ya ce saboda dama ai sun kore wannan Chevron, wannan kamfani ne na America, na oil company ne Chevron da aka kora. Ya ce to yanzu kenan za su mai da kamfanin su, kuma za su taimaka ma 'yan Venezuela su inganta rayuwar Venezuela kaza kaza duka, da wanda suke America za a ƙara taimaka musu, a ba su green card ma a kawo su nan a gyara musu rayuwa duka. Haka Donald Trump ya ce, amma ba zai ci bilis ba, wallahi ba za su kwashe lafiya ba, saboda har yanzu akwai masu aƙida ta revolution kin irin na Maduro kin, irin na su Hugo Chavez, duka suna nan. Yanzu wadda take mataimake shi vice president kin ita ce yanzu in charge. Bayan an kama Maduro, ta yi magana, ta yi speech da sahe cewa yanzu ita ce ta ɗauki control da sauransu, mace ce. To kuma akwai ministre de la défense da akwai wani ministre ba sani na foreign affairs ne. To duka sun huto kuma sun ce suna goyon bayan Maduro. Ba dan an kama Maduro ba, Amurka za ta yi tsammani in ma troop on the ground za su turo, su turo sojoji a ƙasa, za su fuskance su, ba za su zo ba su sace musu man su, sai dai a yi yaƙi a yi ba ta kashi. Menene yanzu déjà ba sun kawo kawo ba cikin ƙasar, sun sa déjà sun kawo kawo. Abin da suke nema daman su je ne daman su yi destabilize kin ƙasar. Sun san ko kama Maduro ba za su ci bilis ba, amma dai ba sun keta ƙasar gida biyu ba. Daman can baya a lokacin nan Sun zo sun kawo wani wanda ake ce ma Juan Guaido, da aka yi élection bai ci ba, suka ce shi ya ci. Suka so su ɗora shi, 'yan ƙasa suka kiya, 'yan ƙasa suka ce Maduro suka zaɓa. Wannan bata yi ba, régime change kin da suka so su yi. To a yanzu shine suke nema su yi régime change. To amma a yanzu za su ci bilis? Ban ce ba, ban ce ba eh. Ban ce eh ba, a yanzu hakan ga ba za su ci bilis ba. Saboda in an ce révolution, dan an kama guda an tafi da shi, ça veut pas dire que dan kun kashe wani babu wa'ansu masu aƙida wadda ta yi zafi ma ta wancan kin. To shi yasa ake cewa amma mutane cultiver kin wannan esprit révolutionnaire. Ko a Niger da muke magana, muke cewa dole ne il faut qu'il y ait des gardiens de cette révolution wanda za su riƙa éduquer mutane me ake cewa révolution. Wanda a cikin révolution in kai trahir kin révolution, kashe ka ake yi, kashe ka ake yi. Kamar yanzu yadda muke ganin traîtres da lâches a cikin ƙasar mu suna zuwa suna zagon ƙasa na Allah ya kawo wani bala'i ma a ƙasar, ko suna nema su gani wannan gwamnatin ta faɗi. Wannan c'est des traîtres, c'est des lâches. Irin waɗannan duka a su wani Chine, su wani Iran, su wani mi, kashe su ake yi. C'est des traîtres de la nation, on les élimine. On est en révolution. Kenan a sa ga kundin tsari na révolution yadda ake yin ta, a samu les guides et les gardiens de cette révolution, a samu mutane, a samu kafa ta musamman, a kawo mutane wanda suka fahimci me ake cewa révolution, a yi guider mutane. On est dans une révolution. Gouvernement ya kasance c'est un gouvernement révolutionnaire. Tous les membres du gouvernement qui reflètent cette révolution dans leur discours, dans leur démarche. C'est ça la révolution. Wannan shine révolution. Saboda yanzu wata sabuwar ƙasa ce muke gina Niger fa. Sabon 'yan ƙasa ne. Gwamnatin mu yanzu ta CNSP ba irin gwamnati bace wadda za ta kasance kamar irin gwamnati irin ta 'yan démocratie. Eh mana, gwamnati 'yan démocratie, ministrorin 'yan démocratie su babu ruwansu. Kawai minista ne kawai shi ya sha shadda shi, shagar da ciki kawai, voilà. Il fait les kwamban shi, il fait les wane ne kaza kaza, voilà. A'a, ministre na révolution ma'aikaci ne fa. Ministre na révolution, il est sur le terrain. Haka ake yi. Duk fannin da aka baka, in na agriculture ne, za ka yi révolutionnaire kin agriculture ne. In na diplomatie ne, in na abin ne économie ne, in na kaza ne, duka abin da can da ya ka ci kasa yanzu a sake shi. Sur tous les domaines, sur tous les plans. Na transport ne, na mine ne, na infrastructure ne, kamar yadda Salisu Muhammad Salisu, Allah saka mishi da alkhairi, iya ƙoƙari a bisa kan infrastructure, yadda kullun a tsaye ne yake. Les gouverneurs akwai diyan da duka su ma duka suna yin abin irin na révolution kin, haka ake yi. In kai AD ne na révolution ne, tare da talaka kake, ka shiga cikin su, in ya kama ka ɗauki diga ka ɗauka ka buga a gyara. Lokacin da za a yi yaƙi a Madina, manzon Allah da kanshi yake ɗaukan diga ya gina, ya gwada ma sahabbai ga yanda ake yi. Kenan duk inda aka ɗora ka a matsayi na révolution, kai guide kin na révolution, kai ne zaka wannan. Yanzu a guide kin mu na révolution shine shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa a cikin gwamnatin ba wanda ya kai shi yanda ya tashi ya jajirce, yanda yake karanto tarihi, yanda yake kwatanta ma al'umma ga halin da muke ciki, yanda lokaci zuwa lokaci zai huto duk discours kin da ya discours ne na révolution. Duk abin da ake les mauvaises pratiques na can na 'yan demokrasiya ya sha bambam da su. Kuna ga wani 18 décembre, wani mi, shugaban ƙasa duka bai yi su ba. Ko wannan na 31 ni dai ban ga ba shugaban ƙasa ya huto ya yi message na Nouvel An wani wane ne kaza kaza, wallahi ban ga ba na yayi. In yayi kuma wa'ansu su turo mini, ni ban sani ba in shugaban ƙasa ya message na Nouvel An da sauransu. To sauran dai na ga na AES sun yi mai, amma shugaban ƙasa ban ga ba yayi. To na wancan 18 décembre da aka ce proclamation de l'indépendance, on n'a jamais été indépendant, pourquoi il va faire un discours? Na 3 août kawai wannan an je an shibka ice, ba a zo ba aka yi wani festivité na wani indépendance. Indépendance formelle da aka ba mu a saman takarda, a indépendance avec les accords coloniaux, za mu ce on est indépendant. To a yanzu ne muke neman indépendance a Niger. Shugaban ƙasa c'est un révolutionnaire, ya gane duk discours kin da yake na révolution ne, duk maganganun da yake furtawa na révolution ne, na a tashi a samu ƙasa mai kima, ƙasa mai daraja. Wannan shine discours révolutionnaire. Maƙiya suna nan, mu tashi mu kama ma juna, kuma duk 'yan ƙasa ɗaya ne, a kama juna. Ya yi zagayen shi, tournée de proximité da yi duka 'yan ƙasa, abin da ba a taɓa gani ne wani shugaban ƙasa yi. C'est ça la révolution. C'est du jamais vu. Il a fait du jamais vu au Niger. Il y a aucun président qui a fait ce que le président général d'armée Abdourahamane Tiani a fait. Abin da ya a game da wannan tournée de proximité da yi, 'yan ƙasa ya kama su a yi hira, a yi su faɗi matsalar su, ya ɗauka abin da za a iya yi a ce a yi insha Allahu, abin da kuma ba za a iya ba, ga halin da muke cikin ƙasar mu. Ƙasar mu har yanzu muna cikin embargo. Hali yanzu ku gane 'yan ƙasa, amma da yawa suna nema su kawo matsala, sabotage iri-iri. Kun san kaka ne ma yanzu wannan ake muke tahiya da sauran abubuwa na ƙasar.
Maƙiyan wannan har yanzu suna tare da mu, sun biyo mu. Har yanzu on est sous embargo. Ina mai tabbatar muku da wannan, har yanzu muna ƙarƙashin embargo. Wannan ƙoƙari ne suke yi, wallahi summa tallahi, 'yan CNSP kin nan ƙoƙari ne, jajircewa ne suka yi, mazaje ne, kuma shugaban ƙasa gwarzon namiji ne. In kun san irin abin da yake saman épaule kin shi, wallahi wani sai ka tausaya musu irin yadda abin da suke jurewa. To 'yan Nijar, mu gane da wannan. Yanzu ga duniya ce, wata sabon yanayi ne muka shiga, recolonisation ne ake yi na Afirka. Kun yarda a zo a yi recoloniser kin mu? Kun yarda? Shugaban ƙasa ya sacrifice rayuwar shi. Su shekarun su ya tahi. Mu ma da muke kankana nan a nan, miyan mu saura a yanzu, yaran mu da ƴaƴan mu da jikokin mu ne muke ma wannan combat kin. Ko da mun mutu, za a ce iyayenku da kakanninku sun tsaya sun jajirce, he da aka kashe su a bisa kan wannan aƙida, kuma ku tsaya a nan. Shi yasa kuka samu ƙasa mai kima, mai daraja. Tarihi ya riƙe mu. Abin da ya sa mu ciki. In dan siyasa ne ma shiga dan a ba mu wani post ko a ba mu wani kuɗi, wallahi dan siyasa ne ban shiga cikin wannan gwagwarmaya. Me za a baka wani position na gidan duniya? Menene a gidan duniya za ka samu wanda daga ka wannan an mance da kai? Nawa yanzu waɗanda suka mulki Niger ko wanda suka samu wani position, statut social a Niger sun mutu, wa san da su? Mi suka ma Niger? Mi suka bari? Ba wani legacy da suka bari a Niger. To ƴan gwagwarmaya révolutionnaire, ko sun mutu bayan rayuwarsu, shekara da shekaru za a tuno su. A ce kai, waɗannan su suka jajirce. Baba Tanja kullum ba ta ake Allah ji kanshi ba. Su Ben Omar da suka yi iya gwargwadon su a lokacin suka kwatanta discours révolutionnaire kin. Ana partager kin discours kin shi ko irin tantamuna da yake ko da su Gazali Abdou Tasawa ko da su waye a game da yadda ya kamata a tsara ƙasa, yadda ya kamata 'yan ƙasa su yi ai kaza. To duka ko da yake kowane adam iya da kuskuren shi, amma ka kwatanta gaskiya iya gwargwado, ko da kaso 60 ne a cikin 100. Tunda aka ce ɗan adam tara yake bai cika 10. To mu gane, to ƙasar mu tana cikin wani yanayi na ƙalubale, mu tashi. Duniyar wannan yanzu babu zancen droit international, ku gane. Abin da zai kare ƙasashen mu shine haɗin kai, mu kasance wannan union sacrée kin nan autour de nos leaders là, wannan shi kaɗai zai taimaka mu. L'union sacrée autour de nos leaders, de les accompagner, de les conseiller, mu yi conseiller kinsu da conseil na kirki. To wannan shine abin da yake tahiya da révolution. Abin da aka gani zai kawo cikas a cikin tahiya, sai a ja hankali da ladabi. Ba haka ba ake kuma magabaci ba a hutu a kowane lokaci. Muna gargaɗin ku, muna ce muku kaza, tunda waɗansu maganganun da za su yi, au lieu kai ka zo kamar conseil ne za ka yi, amma kai kamar kana ba da ordre ne ko kana abin ne ne. A'a, conseil magabata za a ja hankali ne da tausasawa, a janyo hankali, a gwada musu. Kuma wannan gwamnati na CNSP ba su da wani girman kai. Duk abin da aka gaya musu na conseil na kirki, wallahi za su je su yi analyse su gani conseil ya cancanta, ɗauka suke. Ba irin na 'yan siyasa ba ne, ba irin na 'yan siyasa ba ne, suna ɗaukan conseil. To don haka mu taya waɗannan gwamnati da addu'a na CNSP da AES duka, mu sa su cikin addu'a. Wallahi muna fuskantar ƙalubale a cikin wannan al'amura da muke gani suna fuskanto mu a wannan siyasa ta duniya, yanayinta. Kowace ƙasa yanzu sai dai ta tashi da kanta. Wannan duniya ce muke, jungle ce. Wannan duniya ce wadda kawai ta wannan diplomasi ce ta masu ƙarfi ko masu dubara. Iya ruwa hudda kai. In baka da ƙarfi, to ka iya dubara, ka iya sani ka kuɓutar da kanka daga makirci mai makirci. To mu muna cikin ƙasashen su, mun san irin makircin su, tunda ba mu da ƙarfin wata ran da za mu fuskance su ko wani mi, to muna ba da shawarwari na dabarbaru yanda ake tafiya da waɗannan ƙasashe don a kuɓuta daga sharrin su, kuma sai a gama da addu'a, a gama da addu'a, haɗin kai, addu'a, makircin da muka sani nasu sai mu ba da shawara ta ga hanyar da ya dace mu tura shawara, mu ce fa ga hanyar da ya kamata a bi. Waɗannan mutanen ga yanda suke, mu muna jin maganganun da suke a house kinsu nan Amurka. Duk wani irin makirci da suke kulla muna bibiyar su sau da kafa. To wannan shine ka ma ƙasar ka amfani, ka taimaka ma ƙasar ka. To amma da yawa 'yan ƙasar ba su gane da wannan ba, 'yan Afirka ba su gane da wannan ba. Abubuwa suna samun ƙasashen su da yawa, suna cikin ƙasar America da saura, ba su san ya za su taimaka ma ƙasar su ba. Comment tu peux aider ton pays? Ah, ka tambayi kanka mi za ka ma ƙasar ka, ba mi ƙasar ka za ta maka ba, a matsayin ka na ɗan ƙasa na gari. To shi ya sa mu wannan combat kin. Abin da ya sa mu wannan combat kin, c'est une obligation morale et c'est un devoir civique pour tout bon citoyen. Duk inda kake ɗan ƙasa na gari, Ka zo ka zamana a wata alƙarya, kuma wannan alƙaryar akwai ababen da zaka iya taimaka ma ƙasarka dangance da zamanka da a cikin alƙaryar, ko kuma samun kanka a cikin wani privilege da zaka iya ka taimaka ma ƙasarka da shi. To in kasan mu, saboda baƙin cikin mu dai mu yawa, musamman baƙaƙe, baƙaƙen ka ɗauka baƙin ciki duka shi kai mu esclavage da ƙeta. Yanzu ba gashi ba da ƙasashen wa'annan namu ne ake nema a cutar da wa'annan ƙasashe na AES. Najeriya ce, Benin ne, da su ne ake nema a cutar da mu. To baƙin mutum matsalar shi shine baƙi dan uwan shi. Baƙi matsalar shi shine baƙi, baƙin ciki da hassada. To shine duk ya kai ƙasashen mu ya baro. Baƙin ciki da hassada da yawa. Yanzu ko a nan America inda nake, wallahi diya ta suke, kuna cikin hatsari, kuna America, ba ku san America, kuna ce kaza kaza, wane ne wane ne. Wayansu can zamanin Biden suka ce to yanzu da Trump muka ce wai yau in an kama mu an hudda mu daga America sai mi? Ai ba ƙarshen duniya ba ne ko. Amma mun ma ƙasar mu aiki, muna roƙon Ubangiji Allah kuma ya ba mu ladan abin da muke ma ƙasar mu. Ƴan ƙasa na gari suna mu addu'a, bara gurbi kuma kaskanci ne ta tare da ku, kuma za ku mutu da kaskanci. Kuma ba wani abin da ya isa ya same ka kai bawa in ba abin da Allah ya rubuta ba Allahn shi na kudura. Ha, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. To mu yi tawakkali ga Allah, mun sai da rayuwar mu ga ƙasar mu. 'Yan ƙasa na gari, kowane lokaci, kowace safiya muna samun saƙo na gaisuwa, na jinjina, kuma na addu'a ta alkhairi. To alhamdulillah, tuni mun bar mark, ko mun tafi mun bar mark, mun bar legacy ta alheri. Ko ƴaƴanmu ko jikokinmu za a ce eh, kakanku ko babanku yayi kaza a lokacin da aka ce Nijar ta shiga ƙalubale, wallahi su suka tashi, su ne manyan 'yan gwagwarmaya na Nijar. To kai kuma fa, don wani abin da kaje ka samu na za ka mutu ka tafi kawai ka zama ƙasa an mance da kai, tarihin ka ma an mance da shi, saboda ba abin da kama al'ummar ka. To menene? To Allah ya taimaki ƙasashenmu. To wannan abin da aka yi a Venezuela ya kamata duka mu tashi mu san irin waɗannan ƙasashe azzalumai babu ruwansu da wani diplomasi, kuma ba za su kwashe lafiya ba. Ko da Venezuela kin, Trump ya ce su za su je su yi running kin, su za su je su mulki Venezuela, mulkin mallaka a 21st siècle en direct. Gashi muna gani da ƙarfi an je an ɗauko president kin wata ƙasa mai incin kanta, an kawo shi America, za a yi judging kin shi. Kuma Trump ya ce we will run the country. Su za su je su ikanci Venezuela, ko da suna so ko da ba su so, ai ba za su kwashe lafiya ba, za su samu matsala. Ko sojojin nasu sai sun samu matsala. Ƙasar sun yi déchirer kinta yanzu shikenan, sai an bubbuga sosai, ba za su yarda ba. Yanzu kamar su dama menene sun yi contrecarrer kin China suke gani, tunda China ita ce wannan kinsu partenaire kinsu privilégié, harkar mai fetur da sauransu. To Rasha tana taimaka musu da sauransu. Rasha déjà sun yi profiter, Rasha tana cikin matsala. Ko a jiya da shekaran jiya Ukraine ta kai hari, sun kai hare-hare, sun yi ma tentative d'assassinat na Putin. To haka ne daman suke. Kuma a lokacin da suka kai ma Syrie ma duka c'est organisé. A lokacin nan ma duka ana can ana ta ba ta kashi ne, sai suka ce to yanzu gashi déjà daman sun tsara yanda za su yi su je su yi attaquer kin Syrie. Suka kawo dan ta'adda suka sa, wanda 'yan Najeriya kuke tsammani wai America za ta zo ta muku maganin ta'addanci. Dan ta'adda suka je suka ɗauko suka sa president na Syria. Ku ƙyale sa anan kuna cewa kaza, za su kawo base militaire su kara ma 'yan Boko Haram ƙarfi. A wayi gari sai dan Boko Haram ya yi ikon Najeriya. Ku rubuta ku aje, ku kawo su. Matsalar ta'addanci da bandit a Najeriya gwamnatin Najeriya ne. Mun yi ta faɗi ba yau ba. 'Yan gwagwarmaya manya-manya na Najeriya suna ja'atu duk sun yi bayani. Duka sun yi bayani. Manya-manyan 'yan gwagwarmaya ku suke faɗi, ba mu ba muke faɗi, malaman ku suke faɗi. To 'yan Najeriya, iya gwargwado na ƙauna mun gwada muku, na soyayya mun gwada muku, amma tura ba su so mu haɗa kanmu ai. Sun sani daman wannan Najeriya da Nijar ƙasa guda ce, in aka bar su suka haɗu matsala ce. Duka hanyar da za a yi a raba ku, za a raba mu, an raba mu. Kuma diya sun yarda da haka nan a kwakwalansu ba ɗaya ba muke. Tunda Isuf Tuggar yi "the end justifies the mean", ya ce in dai hal wannan threat kin za a ɗauke ta daga Najeriya, wannan barazana za a ɗauke ta daga Najeriya a maida ta Niger, ya ce babu ruwan shi. The end justify the mean. La fin justifie les moyens, c'est ce qu'avait dit donc leur ministre des Affaires étrangères Issoufou Tuggar. Kenan ya ce daman kuma matsala daga Sahel ne, illa kurama daga Sahel suka zo kenan. Dan haka Donald Trump kuma ya ce duk inda suka shiga 'yan ta'addan na Najeriya za a je a kai musu hari. Amma Donald Trump ba abin da zai mu, insha Allah. Ku kwanta su da hankalinku, bi iznillahi ta'ala. Kasashen mu, bi iznillahi ta'ala, Donald Trump yayi kaɗan ya tarwatsa ƙasashen mu, bai isa ba. Wallahi ni Alhaji Bubakar nake gaya muku, bi iznillahi ta'ala muna addu'a, muna da Allah, kuma hallo ƙasashen mu na AES kin nan insha Allahu ba abin da zai same su.
Su tashi su dai su haɗa kansu, kuma 'yan ƙasar su ci gaba da éduquer kinsu. Da ƙalubalen da muke fuskanta, mu hakkinmu na 'yan Nijar, muna iya gwargwadon mu 'yan Nijar mu kwatanta musu ga halin da muke ciki. Yau kai da kake can kake jin daɗi, dan na ga jiya a yanar gizo ana turo mini wai an yi attaquer Venezuela, an je an kamo Maduro. Menene sport post kuna gani fa? Yaya, ina Rasha take, ina China take? Wallahi jiya sun yi ta turo mini wannan message. Wannan baka musu répondre, wannan baka bata miyan bakin ka ma, wanda bai san ciwon kanshi ba, kar ka bata lokacin ka. Kuma duka 'yan boko ne, dukansu 'yan boko ne. Zaka ji an ce wancan docteur ne, wancan professeur ne. Su ne suka ta turo mini message: "Eh, post, ouais, tu as vu ce qui s'est passé, non? Ouais. Eh, kaga abin da ya faru a Venezuela. Ah, don ka ku da kuke tare da 'yan China da 'yan Rasha, China tana can, Rasha tana can, sun kare Maduro, an kamo shi. Eh, wannan duka wai mu ne ake gaya ma hakan ga, wai su daɗi suke ji ma. Yanzu da an ma Venezuela haka, za a iya zawa a Niger a yi haka, za a iya zawa a Burkina a yi haka, za a iya zawa a Mali a yi haka. To kadiba wanda yake dan Afirka ne iya neman a zo a tarwatsa ƙasar shi. To wannan dan Allah ai sai ka mishi kawai, sai ka shafa wannan ka abin ne, wannan sai ka mai kuka. To wannan bu san ciwon kansa ba. Kuma wallahi diya daga cikin su 'yan boko ne, wanda ake cewa intellectuel. Wallahi ce sont eux qui raisonnent comme ça. Wallahi je suis dans pas mal de plateformes wanda na 'yan boko ne, wanda aka yi boko da su. Eh, ils raisonnent comme ça. Eh, Putin ya ji wannan, Donald Trump karki, America karki, gashi mun gaya muku. To insha Allah ku da kuke gaya mu, wallahi za ku yi kumiya bi iznillahi ta'ala. Donald Trump kuma sai ya samu matsala. Kuma duk wannan halba halba da yake, ya san midterm ne yake jin tsoro, duk shi yasa yake kai ya kai yaƙi can, ya kai yaƙi nan, ya je ya sata can, ya sata nan. Ba zai yi ƙarshe mai kyau ba Donald Trump. Tuni mun tsine ma Donald Trump albarka. Ni purpose ko ni in na tsine ma albarka, baka albarka. Duk wayannan la'anannin da suke wannan abun, wallahi Allah sai kun kume ta insha Allah bi iznillahi ta'ala. Kuma ƙasar mu Niger, wallahi in Allah ya yarda, ba abin da zai same ta. CNSP ba abin da zai same su. Shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani, gani nan bari nan, ba abin da zai same shi sai alherin Allah insha Allah. Kuma sai ya hudda ƙasar ku daga kalubalen wannan insha Allah. Kuma mazaje zarata irin mu suna bayan shi insha Allah. Ba za mu yi kumya ba, Allah zai kama mu. 'Yan Nijar, ku kwanta da hankalinku bi iznillah ta'ala, ba abin da zai samu Nijar sai alheri wallahi in Allah ya so yarda. Muna ta addu'a. Kuma malamai, ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da addu'a. Allah kare kasashenmu na AES, Allah kare ƙasarmu, Allah kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Waɗanda suka janyo fitina, wallahi za ta rubuta da su. Najeriya da Benin ba su ba suka je suka rungumo Faranshi da Amurka dan a zo a kamu hari. Mun shirya su kamu hari. Sai mi in yau suka kashe mu, in suna nan 'yan Niger za su ci gaba da wannan gwagwarmaya. Akwai diya da mu musu cultiver kin wannan esprit révolutionnaire kin, ils vont continuer le combat. Na gaya muku, c'est un combat existentiel. Dan haka wannan wani yaƙi ne na rai da rai, ko mu yi rai mu sami kima da mutumci da indépendance ta ainihi, ko ƙasar mu ta koma bauta ta dindindin hal abadan abada. Ba za su taɓa bauta daga bauta 'yan Afirka. Ɗan Afirka bai san ciwon kanshi ba. Dan haka 'yan Afirka mu farka, 'yan Nijar mu farka. Wannan guguwa da take tunkaro mu, ba abin da zai ba mu nasara sai addu'a. Allah muka dogara da shi, kuma da haɗin kai. Saboda irin cece kuce da muke gani yanzu iya faruwa na kabilanci, waɗanda tun da aka yi assises aka ƙare, waɗansu suka ce a su tun da aka kawo article wane ne kaza kaza sun fito daga rake CNSP, wane ne kaza kaza kaza, waye kaza kaza. Sun yarda nasara, harshen nasara su yi amfani da shi, ba za su ce mai ba colonisation. Amma harshen da yake yi, ko ya armi mace, ko ke kai namiji ne Bazabarme ne, ka armi Bahausa, wai yau Zabarma da Hausawa, za ka ga parmi des intellectuels mutum ana ce mai wai dan boko ne. Su ne kuma duk suke sa wannan gaba ta neman su ka fitina na kabilanci. Wallahi wanda ba su yi boko ba ma babu ruwansu. Duk wanda za a ga suna zancen abin wannan, wallahi za a ga yan boko ne, su ne suke kurce kurce. A Nijar ka mun zancen wata kabila. Allah ya saka ma da doyen da albarka Muhammad Ataka. Muhammad Ataka yayi magana jiya, yayi da Abzinanci, yayi da Zabarmanci, yayi da Hausa. Lokacin da aka tashi ana rébellion a Nijar, Muhammad Ataka da kanshi ya kira ya ja hankalin duka ƴan uwan mu Abzinawa. Magana ya ce Allah wadan naka ya lalace mu, har sai da kusa samun kanshi cikin bala'i da ƴan uwan namu Abzinawa. Daga baya dai su ma da kansu Abzinawan suka gane za a gama su da ƴan uwansu ne a je a cuci ƙasarsu. Ba su da wata ƙasa sai Nijar. Duk inda ka huta a matsayinka na Ba'abzine ɗan Nijar, in ka tafi bako za a ce ma ba ƙasar ka bace.
In ka huta a matsayinka na Bazabarme ɗan Nijar, ko ina ka tafi za a ce maka ba ƙasar ka bace. In ka huta daga Nijar, ko kai Balarabe ne a nan aka haihe ka, in ka tafi Algeria ko Libya, in dai a Nijar aka haihe ka, a nan ka girma, za a ɗan Nijar ne kai. In ma ka sa kanka kai kaza ne, irin hwata kuɗe da wani mishirme ne. In kai Bahaushe ne, in kai Babarbare ne, Batibe ne, ko wane ne kai. Kabilanci jahilci ne. Allah ya faɗi a Ƙur'ani, ka ce kai musulmi ne da jahilci, wai ku zo kuna kabilanci. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku taron mutane na duniya, na halicce ku da mace da namiji, na sa ku kasance shu'ub wa qaba'ila, alƙaryu da ƙabilu, lita'arafu la litafakaru, dan ku san juna, ba dan ku yi alfahari da ƙabila ta tahi ƙabilar wancan ba, ko yare na hi yaren wancan. Lita'arafu. Sai me Allah ya ce? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya yi girma da kima a gurina shine wanda ya yi tsoro na. In kai musulmi ne na Allah, in tsakaninka da Allah, Allah kake bi, manzon Allah kake bi, to in kana kabilanci da Allah ne kake huto na huto. Zan gaya ma, kai da kake kabilanci, kai da kake regionalism, billahi lazi da Allah ne kake huto na huto, kuma wannan kaba'ir zunubi ne kake yi. To Allah ka samu dace. Ko a samu daga cikin magabata za su riƙa wannan dan saboda wani haraka na siyasa. Dai yanzu ba shi ba ne ko a Najeriya da abin aka lalata abu. Nace ko Najeriya yanzu wani haraka na wani Kirista Musulmi na addini a bari, na arewaci kudanci. Wayannan nasaru in suka zo ba ruwansu da arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya, baƙaƙe kusan duk kabilar ku guda. Bambanci na addini kai ya sa ku zo ku caku. To nasaru haka suke, diviser pour mieux régner, divide to conquer. Abin da suke mu saboda sun ɗauki baƙi dabba. Haka da baƙaƙe aka yi amfani da baƙaƙe aka yi coloniser kinsu. Haka aka ɗauko tirailleurs sénégalais, haka kuma yanzu ake ɗauko 'yan ta'adda 'yan uwanmu mu kashe junanmu. Wala haula wala quwwata. To kai wani contribution ka ba da dan ka faɗakar da al'ummarka? Ina ilimin naka yake? Jami'o'in duk da kaje kai digirin naka ina suke? To wannan duk su ne 'yan demokrasiya suka kashe mu ƙasashe. Baka impacter kin société kinka da wani ilimin da kaje ka karanta. Ina amfanin ilimin yau? Ina amfanin doctorat kin da kai ko professorat kin da kai? Ga ka kai professor ne, dokta ne, amma kana kabilanci. Na gani da yawa wanda suna kabilancin da wannan kin, saboda wannan kuma shi jahili ne na addini, bai san addini, bai san Qur'ani ba, amma musulmi ne. Ta Allah ka sa mu dace. To dan haka kabilanci kaba'ir zunubi ne. A samu kuma wanda yake iya cikin magabata, wanda ya kamata a ce su ba da des bons exemples, ka ba da kwatankwaci na kirki, a yi koyi da kai. Shugabanni su ne abin da ma'abuta koyi. In aka sa ka gaban wata al'umma ko a bisa kan wani abu aka baka amana aka sa ka gaba, ya kasance kai ka hi kowa jajircewa, kuma kai zaka koya ma mutane hanyar da za a bi. To irin wannan shine muke so mu sa ma mutane akan irin aƙida ta révolution ko gwamnati na révolution. Kana cikin membre ne na gwamnati, kana basarake ne kai, malami ne kai, ɗan boko ne kai, kaza kaza, yaya ake? Dole ne sai mun yi encadrer ku, ya ake révolution. Iran da aka zo, Ayatollah Khomeini kafin ya zo iya France ya yi ta turo lettre, iya ta aƙida, iya ta cultiver kin révolution ga matasa na Iran. Yau a zo su ɗauke Amurka, yanzu ba suna so ba, suna shirye-shirye da ita da Isra'ila su kai ma Iran hari. Ai na gaya muku, ai ba su kare ba. To amma insha Allah ba su ganin bayan Iran, saboda Iran sun gane meye révolution. Wallahi ba su ganin bayan Iran. Ko yau sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, wallahi Allah révolution kin Iran ba su iya kashe ta, ba ta kasuwa gare su. Nawa suka kashe parmi les, gashi da suna, scientist na Iran, masu wanda suke kirkira na nuclear da sauransu, nawa suka kashe? Ils ont tué pas mal de professeurs iraniens wanda suke créer kin les bombes atomiques, suke nema su créer kin bombe ko wannan ballistic missile da sauransu. Nawa suka kashe? Amma suna kashe su, ai dama an yi former kin da yawa suna nan. Kuma y a des guides de la révolution na Iran, y a une armée révolutionnaire. To duka shine wannan. Kuma wannan c'est le projet de loi donc portant la mobilisation générale, shi ma shine duk matasan mu yanzu sojoji da za a sa su duka kowa a mishi cultiver kin révolution ne, kai sojin révolution ne, vous êtes les guides de cette révolution. Matasan mu a musu cultiver révolution a cikin duka wannan abubuwa, tsarin wannan sai an sa a samu wanda za su yi former kin mutane kowane jiha ko ina a wawwatsa su. Tafiya ce muke ta révolution. Donc voilà, a cikin wannan duka conseil consultatif kin da aka yi da saura duka, ya kamata a kasa abubuwan na guide na révolution da yanda Ko a bisa kan addini, wanda suke chargé des affaires religieuses, culturelles da sauransu, duka ya kamata a kowane lokaci ana forum, a zo a riƙa conférence, ana waye ma mutane kai da Hausa ne ko da Zabarmanci, duka a yi abin da yaran da mutane suke ji. Mun ce muna so mu yi bye bye da wannan colonisation française kin, shi yasa muka fita daga francophonie. To yau a Niger dai waɗannan harshe guda biyu duk inda ka je zaka iya yin su, babu wani tashin hankali. Na boko ba wani amfani da suka kawo. On a vu pas mal de discours na nos orateurs là da nos soi-disant intellectuels da aka yi ta yi en français, wani a rubuta mishi ko wani ya yi bishi aka a zo a yi ta yi, ah, c'est un intellectuel. To duk inda abin da zai impactan al'ummar mu da Zabarmanci za ka yi, ka zo ka ba da conférence, ka je Mahatma Gandhi ka tara mutane duka ko ina, ka je Palais de Congrès ko ina, kuma a shiga a je a yi gashi da suna duka région région. Haka ya kamata duka a yi na sensibilisation, na wannan mobilisation kin kuma da za a yi, mobilisation générale da za a yi na kariyar ƙasa. A kowane ɗan Niger garkuwa ne ga Niger, sojin Niger ne. Babu soji babu civil, kowa ma soji ne na wannan révolution kin. To wannan shine kiran da nake zuwa ga 'yan Niger, kiran da nake zuwa ga 'yan Niger. Kabilanci ba namu ba ne. Ku diba, kabilanci suke amfani da shi duk su yi détruire kin ƙasashen Afirka. Tutsi da Hutu, me ya faru? Hutu da Tutsi, Rwanda, kashe-kashen da aka yi a les années 90 kinan, 13 14 kinan, kashe-kashen da aka yi har yanzu ba a kare ba wannan yaƙi. Sudan, me aka yi? Ta kudu da su wancan Janjaweed, har yanzu ana kashe-kashe. Kuma menene? Arzikin ƙasa ne. Congo tana da arzikin ƙasa, duk an sace arzikin ƙasar ta. Yanzu America sun zo sun yi wani waye don su je su sace arzikin ƙasar na Congo. Na America shiga ta biyu ko ta uku suka yi nan, da shi Kagame da shi da Tshisekedi, ga su nan kawai mutane waɗannan, c'est ça les leaders africains. To shi Kagame ma a cikin camp réfugié a nan ya girma. Uganda ya girma, camp réfugié ya girma, saboda a lokacin nan kabilar shi aka yi ta kashewa. Ku gane abin da ya faru, shi ma kabilar shi aka yi ta kashewa, amma su suka sa wannan abin? Turawa ne, kuma Faranshi ce. Faranshi ita ce bayan wannan. Kagame, il a grandi dans un camp réfugié, daga baya kuma ya zo il a poursuivi ses études aux États-Unis. Daga nan da sauransu duka aka samu Amurka suka yi karen suka yi wannan kinshi, aka gyara su ma dan biyan buƙatar su. Kamar yadda Tinubu a yau nace muku c'est un agent de la CIA. Tinubu, Amurka tana da case kinshi na ƙwaya da aka yi a nan, za su yi amfani da shi. In Tinubu ya kiya a yau, gobe za su je su kamo shi da suka kamo Maduro. Shi yasa ya ce su ne suka ba Amurka inci ta je ta buge su, tunda in ya kiya, Amurka tana yi mai shiri ta kamo shi. Yasa nace in Najeriya kuna cikin tashin hankali, saboda president ku agent ne na CIA, kuma a kowane lokaci in ya kangare ma Amurka, Amurka tana iya zuwa ta kamo shi inda ta kamo Maduro. To don haka ku tashi, ku san matakan da za ku ɗauka. In kun ce kun yi amanna, an sayi wasu malamai, an ba su kuɗi da sarakai, ku zamna. Wallahi Tinubu ba wani alherin da zai kawo muku Najeriya, da shi da waɗannan makaraban nashi duka su ne matsalar ku ta Najeriya a yanzu. Naja'atu ta faɗi, 'yan gwagwarmaya jiya sun faɗi wannan hari da aka kai. Har yanzu muna bincike a game da takamaiman abin da ya faru. Har yanzu ni ban yarda ba wannan abin aka ce wa an aika menene, Tomahawk missile da sauransu, ƙarya ce. Trump dan dai a nan dai ne iya musu dai pression ne dan a su samu base militaire su kawo matsala a AES, kuma a ce 'yan ta'adda Niger suke shiga, bari a je a kai ma Niger hari da sauransu. Ba mu tsoron wannan, Allah zai kare mu. Ko da hari suka ce za su kama Niger, za mu yi saranda ne? Wallahi sai dai su kashe duka Nigerian, amma on va pas céder. Ba za mu yarda ba. Duk wani abin da Amurka za ta yi ko horon shi, za mu iya gwargwadon mu. 'Yan Niger, ku shirya. Na gaya muku yaƙin wannan suna shirin yin mu shi, kuma duk da yanda muke gani wayannan mahaukata ba su da tabbas. Mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu. Ba yau ba nake wannan kira, ba yau ba nake kira nace yaƙi ba a fara shi ba. Na gaya muku, on a gagné quelques batailles, mais on n'a pas gagné donc vraiment cette guerre-là jusqu'à présent. Et c'est un combat existentiel, c'est une guerre de décolonisation. Ba a taɓa ba samun incin kai wata ƙasa ba a mutu ba. Shi yasa Ibrahim Traore ya ce akwai mace-mace da za a yi. Dan haka kenan mu jure. Kal daga an yi an mutu ɗaya, biyu, uku, ko an je wani abu so ɗaya, so biyu, shikenan a ce a'a, a'a, to kenan shikenan za mu koma bauta ne. Wannan ina shirya ku ne, mu shirya junanmu psychologiquement. Shine shi ma Ibrahim Traore ya faɗi wannan. Ba yau ba, ni dai ina shirya mutanen mu psychologiquement mu gane. Yau in sun ce za su kama hari, on va céder? Mu ce su zo su zamana? Ƙarya ce. Sai dai duk in ɗan Niger za su kashe, su kashe su. A yi ta ɗaukan sojoji. Na ce Niger yau Soji in miliyon gare mu a Nijar sun yi kaɗan wallahi, saboda yaƙi suke nema su da ƙarfi da yaji. Amma abin da zai ba mu galaba, Allah muka riƙe kuma da haɗin kai. In muka haɗa kanmu muka riƙe Allah, wallahi su kawo mu harin su yi wani mi, wallahi ƙasar mu ta samu incin kanta. Za a rasa rayuka, amma ƙasar mu za ta tashi da kimarta da mutuncinta in muka jure. To wannan shine abin da yake gaban mu. Da haka yanzu duniya, duk wanda yake ce maka wani droit international, ƙarya ce, babu shi. Sai dai yawo wani Union Africaine, duka ƙungiyoyinsu ne, duka c'est leurs agents, su ne suka sa a nan suke musu aiki. To kar mu tsaya mu yaudari kanmu. Wannan alliance kin ta AES, mu taya su addu'a Allah ya kama musu. Ai da ca suka yi wannan alliance kin ta AES ma ba za ta kai ba December. Wannan December suka ce ba za ta kai ba, ba za ta kai ba janvier kin gama kai 2026. Suka ce en 2025 suna gani za su kai ƙarshen Mali. Har sun yi wani ɗan documentaire da saura yanda Mali za a kawo 'yan ta'adda su yi iko, za a kawo wancan wane ne Iyad Ag Ghali ya zama shugaban ƙasar Mali, za 'yan ta'adda za su kama shi shugaban ƙasar Mali. Duka wannan abin suka yi ta yi, wannan campagne de déstabilisation da sauransu. Kuma a yanzu ma suna ci gaba da yi. Yaƙi na yanar gizo ana mumu, ana mumu yaƙi na yanar gizo. To dole ne réseau de communication kin mu sai mu renforcer kin shi, sai mun tashi mun ci gaba da sensibiliser kin mutanen mu da abin da ke tunkaro mu, dan su shirya, su shirya da kansu. Wannan abin da ke tunkaro mu kenan. To gashi nan yanzu dai kun ga abin da ya faru Venezuela, amma insha Allahu wannan abin da shi Trump yake tsammani zai ci bilis, ba zai ci bilis ba. Amma dai Venezuela tuni sun lalata ta yanzu, kamar yadda suka lalata Haiti, shine Haiti. Haiti ya kasance yanzu ko ina gang ne yake ikon wata area. Akwai president ya kai nawa ma a Haiti, ya kai president nawa? Wannan quartier ga wani tana da president kinta wanda shugaban daba ne na wannan unguwa. Wancan garin ga shugaban daba nan, haka ne. Su barbecue, su waye, duk su ne suke iko a can. To haka ne yanzu suke so su mai da Venezuela in so su ci gaba da sace musu mai. Najeriya ma hanyar da ake bi muku ne, 'yan Najeriya ku gane. Kun ga abin da aka ma Venezuela, to wannan yanzu an kare sace man Venezuela, za ta yi Najeriya. Tunda yanzu ga raffinerie ta Dangote, Amurka bisa so saboda wannan gas kinsu na schiste kin nan, kun gani abin da ya sa kenan. Déjà tunda Najeriya ta raffinerie kenan, Amurka za ta fasa samun kwangila diya na mai, za su kai muku matsala. Man Najeriya za su je su sace shi. Wannan ku rubuta ku aje. In ba ku tashi ba, kuka kama wannan gwamnatin na kuka sa abin da za ku yi. Kun ce 2027 ko? To Tinubu 2027 kawai huce zai, ku zamana nan yanda Alassane Ouattara ya huce, tunda yanzu Tinubu a aljihun horon shi yake, kuma siyasar horon shi haka ne. Yanzu kun ga duk waɗansu 'yan adawa na Najeriya Tinubu iya saye su, suna komawa. Na ji ana gwamnan Kano ma wane ne ko iya so ya koma APC ko duk wani ɗan siyasa na Kano Tinubu ya ba shi kuɗi da kamar Amurkawa da 'yan horon shi duka sun sa su a cikin aljihunsu. Yanzu haka kamar yadda aka yi Ouattara élection kin shi, mutane nawa kashe? An yi zancen démocratie? Waye magana a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana, Horon shi ta yi magana, Amurka ta yi magana, saboda mutanen su ne. Talon mutane nawa ya sa cikin prison? Yanzu 'yan adawa ma ya hana su su zo zaɓe wanda ya san za su iya ci, an hana su. Dictature ce ake yi, amma ana ce musu dictateur, amma sai ku sai a ce shugabannin ku su ne dictateur. Yanzu wannan sojoji dictature kin suke muku? 'Yan siyasa dictature kin da suka yi a Niger, wallahi Allah sojojin waɗannan babu abin da suka yi. Ni ina gama sakaki ma gare su ma 'yan CNSP, irin abubuwan da na ga ake yi a Niger a yau, wallahi ni inda ina da wani iko na kudura a Niger, a mutane diya ai ina ba za su ji da daɗi ba, saboda an ce révolution ake yi. Ana ɗaga kafa da yawa ma, ana ɗaga kafa, billahi lazi ana ɗaga kafa, saboda révolution muke yanzu. Il faut taper fort. 'Yan CNSP, ku ɗauki matakai. Duk makiya waɗanda aka sani na ƙasa, wallahi ka a ji tausayi fa, babu sassauci. Duk wanda suke a yanar gizon ma da wani mi kai, a yi maganin su. Wanda suke WhatsApp, wanda suke mi a duk wanda suke can dama ba za su dawo ba. Wanda suke wani horon shi ba za su dawo ba. Wayannan wanda ba san ciwon kansu ba suna can 'yan shirme da yawa. Yau sun yi ta murna fa, sun yi ta murna Amurka ta kama Maduro, saboda mi? Ga China can, ga Rasha can, an ce ta kama ma Venezuela, amma yanzu gashi an kama Maduro. Kenan suna da espoir. Yanzu kamar waɗanda suka fito yunkuri suna petition wai a je a saki Bazoum, me suke so? A tarwatsa Niger ne. To wannan kai ka ce dan kishin Niger ne? Bazoum kin da aka yi kudeta yayi ta kiraye kiraye. To inda zamanin Trump ne a lokacin da ke ta, ko da zamanin Trump kin ne, ba abin da zai same mu. In ya ce ma zai ka ko ya kawo wani hari ko wani mi, wallahi 'yan Niger sai dai kashe 'yan Niger, ba abin da zai faru. On va pas céder, sai dai mu mutu, tunda mun ce inci muke so. To a zamanin Biden ne, tunda a lokacin nan wanda suke tana ce a Biden ya yi Trump, kan ma ku gama su. Biden kuma a lokacin shi bai ma san ba ina yake a duniya yake ko a lahira. Dementia gare shi, iya da problem na abin ne na mémoire. A To amma duk da koda bai da problème kin mémoire, Biden ba zai yi irin na Trump ba. Ai shi yasa ko lokacin da aka yi muke gaya muku shi Trump hatsarin shi. In ya gane kuma Afirka tana da arziki, zai nema ya kawo matsala ta ga kowace hali. Amma mu dai déjà mun yi avertir kin 'yan ƙasashen mu da makircin irin abin da Trump zai iya yi. Mun gaya musu tun da ya ci zaɓe, ni na gai. Na ce ba kwanciyar hankali da zai kawo, kuma na ce Afirka kanta tana cikin hatsari da zaɓen Trump. Dole sai mun tashi tsayin daka. Mun san yadda za mu yi fuskance shi. Europe tana cikin matsala, tunda a nan har 'yan Europe kin ma diya yanzu ya ce ya hana musu visa, ba wai 'yan Afirka ba, har 'yan Europe ta har 'yan Europe matsala da ko ina iya da matsala. To yanzu wannan akwai 'yan Isra'ila suka sayo shi gaba saboda suna da file kin shi, suna da takardun shi a game da wannan Epstein file kin nan. Shi yake tsoro midterm, saboda akwai asiri da yawa da suke da shi. Shi yasa duk abin da Yahudu suka ce zai yi zai. Kuma Yahudawan sun tada ma Najeriya. Kenan kun ga Najeriya kun shiga uku. Yahudawa su ne uwan gidan Amurka, kuma daman suna da haushin Najeriya da sauran irin a ƙasashen Afirka. Najeriya ta kowa musulmi, kuma sun ga a cikin abin da suke a cikin 'yan Najeriya ma da musuluncin nasu da suke, akwai wanda duka suna supporting kin 'yan Shi'a da sauransu. To wannan ma duka ita babu ruwanta Isra'ila, ko saboda shi tana iya zuwa ta kai ma Najeriya hari, ta sa Trump ya kai ma Najeriya hari, tunda abin da gashi da suna Binyamin Shedan Yahu ya ce Trump ya yi zai duk abin da Biniya ya ce ya yi. Ai Benjamin shine Biniya, ko da Hausa Biniya ake cewa shine Benjamin, ku gane. Binyaminu Shedan Yahu, duk abin da ya ce wannan mahaukacin ya yi, Trump zai yi. Uban gidan Trump ne. Ina gaya muku ku gane, ba yau ba na ta gaya muku haka. Isra'ila take riƙe da kugun America, duk abin da ta sa Amurka ta yi za ta yi. To yanzu Isra'ila ta kama Najeriya, ta sa Najeriya gaba. Kuma yanzu Macron duka tax kin Najeriya a hannun Macron take, kamar yadda Bolloré ya zo yi haka yanzu Najeriya. Amma 'yan Najeriya suna zamane, malamansu sun ba su fatawa, sun ce ba a zanga-zanga, ko zamna sai kun ya wayi gari kun ga ƙasar ku ta tarwatse. Allah kiyaye. Amma wallahi ina gaya muku, ku tashi da kanku. Wannan babu alheri a cikin wannan alaka ta Tinubu da shi da wannan Yahudawa da shi da Donald Trump, ba zai gana ma ba Najeriya alheri. 'Yan Najeriya, ku tashi. Ina roƙon 'yan Najeriya, wallahi ku sani a cikin halin da kuke. 'Yan gwagwarmaya irin su Naja'atu, su Menjo Hamza Al-Mustapha suna ta gaya muku abubuwan da ke faruwa. 'Yan gwagwarmaya irin su Usman Yusuf suna gaya muku, ga su nan su Namadi duka sun yi ta faɗi, Shehu suna gaya muku abin da ke faruwa. Amma 'yan arewacin Najeriya diya ba san ciwon kansu ba, hal Iban. Saboda ni nan ba ta Iba ba nake, ba ta arewa ba, ba ta Kirista ba, ta musulmi ba. Saboda Najeriya in ta tarwatse, ƙasashen Afirka gaba ɗaya sun shiga uku. Saboda Najeriya miliyan 2 da miliyan 230, 230 millions d'habitants. Yau aka ce an tarwatsa ƙasar nan, ina za mu shiga? Ga Sudan a tarwatsa, ga Nigeria a tarwatse, ina za mu shiga? Don haka mu tashi da kanmu 'yan Najeriya. Ina ƙaunar Najeriya a matsayina na ɗan Nijar. Arewan Najeriya da Nijar duka 'yan uwa ne, kusan da wannan. In ma duk abin da zaka faɗi ka ce a tunda wai wannan ya yi tasiri a gare mu, colonization, Berlin Conference ta yi tasiri, to ku je. Amma in matsala ta samu Nijar, ta samu Nijeriya. In matsala ta samu Nijeriya, ta samu Nijar. Don haka 'yan Najeriya da 'yan Nijar, mu farka daga barci. Wallahi kalubalen da yake fuskantar mu ba ƙarami ba ne, tashin hankalin da yake fuskantar mu ba ƙarami ba ne. 'Yan Nijar, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da juriya, mu ci gaba da kama ma shugabanninmu. Kuma 'yan enseignants da na ga kwanakin wannan an yi ta turo mana ababe a game da salaire na enseignants, insha Allahu duk wannan korafe-korafe da kuke turowa, 'yan CNSP duka sun sani. On est dans une guerre économique. Kuna gani yanda abun da aka yi ta mun hare-hare na pipeline na wane ne, sai dai miliyar ake perdre. Yanzu duk abubuwa ma ko na makamai waɗansu aka sa embargo, makamman ma gashi. Yanzu wannan Fonds de solidarité muka ce a ci gaba a yi ta ba da, saboda yaƙi ne muke shirye-shirye, abubuwa sun yawa. Amma salaire, insha Allahu CNSP suna dibawa su gani ko da ƙaƙa ne su kawo muku soulagement. Wannan duk ƙorafe-ƙorafen ku da ka faɗi c'est légitime, amma wannan ba shi ba zai sa aka hargitsi a cikin tahiya da ake na ƙasa tana nema ta fita daga ƙangi na bauta. Ku gane, ina gane inquiétude ku, ina ganewa. To amma wannan kal ayi manipuler ku, saboda 'yan siyasa da dama da maƙiyan ƙasa suna amfani yanzu da wannan abin na pécule na enseignant, duk yanzu ko ina shine suke yaɗawa. To mu gane, wallahi ƙasar mu tana cikin tashin hankali. Guerre économique ce ake mu, guerre communicationnelle ake mu, ga ta nan guerre sur tous les fronts ana mu yaƙi. Dan haka mu tashi 'yan ƙasa mu haɗa kanmu. Ƙasar ce suke nema su tarwatsa mu. Kenan dole sai mun tashi mun kama ma waɗannan bayin Allah. Wallahi sun yi ku damuwa da rashin salaire ku. Kuma diya da suke wani mi privilège da yawa 'yan CNSP ba su da shi.
Mais da yawa wanda yake saboda baƙin cikin mu na 'yan Nijar da hassada. A wane ne suna nan har yanzu suna hawa hareban, kaga abin da ya sha ma ɗan Nijar kai, wani hareban, wani an yi gida, an yi wane ne, voilà. C'est ça l'esprit de Nigérien. Wannan kawai, wannan kai baƙin cikin wannan da hasada. To wannan shine abin da ya kai mu baya, abin da ya kai mu ya baro mu. To don haka, insha Allahu, Allah kawo mu sauƙi a game da wannan matsala da matsaloli da suke fuskantar mu. 'Yan CNSP kuma, insha Allahu, daga sun samu wani ɗan opportunity cikin abubuwa, a samu enseignant kin nan a dibe su da idon rahama, ku taimaka ma enseignant kin bakin gwalgwado, abin da ko ma ba a ba su ba duka, ko da rabi ne a samu a ba su, a taimaka, a yi ƙoƙari a jure haka nan. Kuma fonds de solidarité, ina roƙon 'yan Nijar, wallahi Allah mu ci gaba da ba da. Kun ga Burkina da kullum kuke comparer mu da Burkina. Burkina ta yi kaza, IB ya yi kaza, Niger ba révolution take ba. To, mun ji, ku je da abin da kuke faɗi mun ji. Saboda babu irin tuguma mu da ban mu gani, mu musamman ni Alhaji Bubakar, kowa gani ma yake mu ne 'yan CNSP kin, mu ne 'yan CNSP kuma duk mutum abin da ke so ka faɗi, ka faɗi. Na ɗauka. Burkina 212 milliards, 212 milliards 863. 212 milliards 863 suka zuba na kuɗi a shekara guda. Ka kama mini daga Décembre zuwa janvier kin wannan shekara ɗaya. Niger shekara 2 ko 50 milliards na sefa ba mu yi ba. 50 milliards na sefa Niger. Ka diba girman Niger da yawan mutanen Niger da yawan mutanen Burkina. To za ku yi comparer mu da Burkina a bisa kan réalisation? Za ku yi comparer mu? Burkina da yawa sun san ciwon kansu. Burkina saboda mi? Da yawa saboda tun daga Thomas Sankara suna da wannan esprit révolutionnaire. Mu kuma fa yanzu ne aka fara révolution fa a Niger. Ko an taɓa yin wata révolution ne a Niger? Ku gaya mini. Yanzu ne aka fara. Cette révolution est au stade embryonnaire. Donc il faut pas nous comparer avec les Burkina. Burkina, ils ont l'esprit révolutionnaire plus que nous. Ku gane. Ah, an yi kaza Burkina, Burkina ake révolution, Niger ba a yi, IB ya yi kaza. IB ya yi kaza saboda 'yan ƙasar sun san ciwon kansu. Saboda 'yan Burkina sun sani, sun ce pays des hommes intègres, ku kuma vous êtes intègres? Est-ce que vous êtes intègres? Ku zagi wannan yau, gobe ku ci ma wannan mutunci yau, ku ka kabilanci yau, ku ce kaza yau. Shine intégrité kin namu. Ya kamata mu ji kunya, 'yan uwana na Niger, musamman 'yan boko aƙida. Duk su ne suke duk wannan abin da ka gani, wannan hayaniya da shirman wannan da sunan wai intellectuel. Da Allah ka diba gani. Yanzu a Niger kun mutu ku riƙa wani intellectuel, intellectuel. Gashi ana combat a ciki, wani intellectuel na Niger ya tashi ya hau plateforme? Si tu es un intellectuel en français, il faut sortir, au moins animer une conférence sur la géopolitique, la géostratégie, duka, voilà. Hein? Ka zo ka kawo, on saura que tu es un intellectuel. Sai ka rasa me intellectualisme kin nasu, voilà, en tant qu'intellectuel. Dans les forums, c'est comme ça, on voit des charabia comme ça kawai, des débats futiles za ka ga suna ta yi intellectuel kinmu. Babu ɗaya daga cikin intellectuel kin Niger a cikin wannan lutte kin da muke yi na gani a saman YouTube ko saman Facebook ko saman wani abu, video ya zo yi ta ko ya zo yi conférence a nan Niger ko ta yi wata ƙasa yi. To kuma mutane shiru. Wa'annan wanda ba su yi ba ma boko sun hi ku. 'Yan Libyan wannan sun hi ku, wallahi. 'Yan Libya sun hi ku. 'Yan Abuja sun hi ku. 'Yan Alger sun hi ku. Matasan wannan wallahi sun hi ku amfani a Niger a cikin wannan tahiya. Ah, intellectuel. Nan intellectuel. To baƙin ciki ne ya mu yawa da hasada. Wannan shine Nigérien. On est champion en ridicule. Voilà. C'est ça nos intellectuels. Sannun ku intellectuel. Allah kiyaye ku. Allah sa ku dace. Kuma Allah sa ku gane wannan hanya da kuka ɗauka rami ne na halaka kuke nan kuke faɗa, kuma ba intellectuel ba ne ku, wallahi manyan jahilai ne murakkab. In kana nema irin intellectuel kin mu, jahilai ne kawai. To Allah ya taimaki ƙasar mu. Wannan dole sai an ɗarma ɗamara a cikin wannan tahiya. 'Yan ƙasa masu shuraren mu wanda suka gane tahiyar da ake ta révolution. Saƙon ku na isar duka wanda ya kamata. Enseignant, muna roƙon Allah ya taimake mu ya kawo mu mahuta, kuma muna roƙon Allah ya sa CNSP su samu wata mahuta, ɗan abin da za a samu, a samu a taimaka ma waɗannan enseignants. Amma kar wannan abin ya sa ku riƙa huto na huto da gwamnati ko kuna ɓata gwamnati ko kaza. Wannan bayin Allah, wallahi in kun san cikin ƙalubalen da muke ciki, wallahi za ku tausaya musu. Na sani c'est pas facile a kai mutum daji babu salaire wata 1, wata 2, haye a ce wata 3 ko nimi, babu daɗi. Wata 1 ma kai bakka da salaire. To abin da in ƙasarka tana cikin hali na ƙaƙa nake, to kuma ka gane dole ne akwai sacrifice da za mu yi consentir, kowa sai ya yi sacrifice kin nan. Kuma iya cikin irin jaraba da Allah ya kawo ma enseignant, Allah kawo mu ƙarshen ta. Allah ya warware mu al'amura. Yau Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Enseignant yau ni ban ƙi ba a yi double kin salaire kin enseignant da na soji da na likita. Wannan kun sani cikin fashin baki na da dama na yi ta faɗin haka. Saboda enseignant mutane ne wanda ya kamata mu darajanta. Duk abin da ka zama sai da enseignant ka zama shi. Enseignant shi koya maka. Don haka enseignant mutane ne wanda ya kamata mu yi respecter kinsu, mu jinjina musu. Muna jinjina muku kuma ku ci gaba da haƙuri. Ku gane cikin halin da ƙasar mu take ciki, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ka sauƙi, kuma a sauƙaƙa muku, a kawo muku sanyi, kuma a sanyaya muku zuciyarku. Amma wannan kai ya sa ku bijire ma gwamnati, wannan kai ya sa ku yi fito na fito da gwamnati, ba abu ba ne mai kyau. To Allah sa mu dace. Masu kabilanci, na jayo muku aya ta Qur'ani. In ka ce za ka yi fito na fito da Allah, ku ci gaba da kabilanci. Kun yarda yau ku yi Faransai, yau da an ce an kawo wani abu, wai a voilà, a colonisation ake musu, wani ne wai wannan intellectuel ne suke rubuce rubucen wannan, ko a samu magabata wanda suke yan boko ne, su ne suke ƙara ruruta wannan wutar ta kabilanci a Niger. Kun ji dai Ataka ya yi bayani, Allah saka mishi da alkhairi. Lokacin da aka tada rébellion a Niger, da kanshi Ataka ya fito ya ja hankali na ƴan uwanmu Abzinawa, ya ce Allah waɗannan kai lalace, ko ba haka ba? Wanda suke tuna da jimawa a Niger, Ataka ya yi aiki a ORTN da jimawa, kowa sani RTN. Iya shiri iri-iri, kale-kale, tauraron makaɗa, ba abin da bai ba, sai dai yara kankana da ba su san shi ba. To a lokacin ina tune, a lokacin da ya maganar, yana gaban telen ya yi maganar, aka ce ko to ka yi ta kanka, wallahi sai an nemo ka. To amma kun gani rayuwar shi ce, shi kuma ya gani ya ja hankalin Abzinawa. Abzina da kansu suka gane, ai suka bar rébellion. Suka ce menene, me za ka kama ƙasarka? Ko wanda za a ɗauka a ce ma wai kai Bahullace ne, ka je ka ɗauki makami ka kashe. A Niger wace kabila ce bata armi wata kabila? Babu kabila. Ni a gidanmu wallahi babu kabila da ba mu da. Babu. Kowace kabila ta Niger na shahe ta. Matata Bazabarma ce. Matata Jarmakwai ce ma. Kaji ina Hausa ko? To ay ga wani Zarmaki ne. Ay wando Zarma no. Zarma mo, Zarmakwai no. Ay te Dosso. Sohõ Dosso ba député ay ga hin ga ŋwa Dosso. In dai ana bin wannan, in na te Dosso na aje, a ce ya kamata in Dosso suna da ɗiyauci su zaɓe ni député. Taw. Matata Bazabarma ce, Zarmakwai ce. Taw. Kuma ta shahi Hulani. To, na shahi kaina ni, na shahi Hulanin, na shahi Bugaje, na shahi Bare-bari, na shahi Gobirawa, na shahi Kurfayawa, duka wannan na shahe su, duka wallahi na shahe su. To Niger wace kabila da wace kabila ce ba su yi ba armi? Za ku kama mutane shirme na wani kabilanci, na wani waye. Kabilar mu guda fa yare ne. Yaren nan na Zabarmanci da Hausa c'est un moyen de communication. Amma kabilar Bazabarme da Bahaushe kabila ɗaya ce. Kabila daban take da yare, amma har yanzu mutane suna confondre entre kabila da yare. Kabila harshe ne wanda kuke adapter, kuna yin shi har ya kasance harshen ku. Amma ka ɗauka kabila, kabila, a ɗauka wannan gashi da suna wannan kin mu kwa, généalogie in ka ɗauka da sauransu, in ka ɗauka duka da Bazabarme da Bahaushe kabila su guda, kaba'il daban suke da yare. To yau yare ne ake zancen kabilanci da shi, ba kabila ba ce. Yare c'est un moyen de communication. To da Allah, 'yan Niger, ku gane, wannan jahilci ne. Kuma wannan abin da kuke huto na huto ne kuke da Allah, wannan kaba'iruz zunub ne. Wannan aya na janye muku yanda Allah ya faɗi. In ka yi amanna da ayal, ka yi amfani da ita. In baka yi ba amanna, ka je gaban Allah ka yi bayani, ka ci gaba da kabilancinka. Mu dai Allah raba mu da kabilanci, na kabilanci na yare ko kabilanci na jiha ko na wani mi. Kokowa kuma da aka sata dan a ƙara ƙarfafa zumunta ne tsakanin 'yan Nijar. Ba yau ba, tana cikin tradition kinmu, tana cikin culture kinmu kokowar nan. So ake kuma in suka wa a tarwatsa ta. Kowace ƙasa tana da culture kinta. Dole ne za mu ƙara ƙarfafa culture kinmu. To menene? To Allah ya sa mu dace. Abinda a zo a sada zumunta dan a ƙara ƙarfafa dangantaka ta 'yan uwantaka, a wayan suna so a ciki, saboda su daman wannan daman munafukan ƙasar ne da yawa suna so abubuwan wanda za a samu matsala. To bai kamata ba. Kabilanci a Niger, duk wanda aka kama da shi yanzu kawai a buge shi da kyau. CNSP, duk wanda aka kama da propos na kabilanci, wallahi Allah a ɗauki matakai. Kuma duk wanda aka kama a cin amanar ƙasa, na neman zagon ƙasa a cikin tahiyar wannan da ake, kowane ne a Niger, wallahi a ɗauki mataki, révolution ake. Na gaya muku a China, su Iran, su waye, su Rasha, wallahi kashe su ake. Les traîtres de la nation, fusiller kinsu ake kawai, bindige su ake, ba su da amfani. To Allah ka sa mu dace. Yau na ɗauko ta da zafi ko? Haka take. Wannan shine discours kin ne da fashin baki na révolution ne muke yi. Révolutionnaire suna son shi, munafukai kuma suna jin haushi, sai su ci gaba da jin haushin. Kuma Allah kare ƙasar mu, kuma mu kiyaye kanmu da fitina. Wannan guguwa da ke tunkaro ƙasashen mu, Allah ya tsaida ta. Ga duk wanda suka janyo fitina, Allah ka sa su can fitina ta shahe su, ba dai ba ta shahe mu. Allah ya ce ku kiyaye kanku da fitina. Fitina ku kiyaye kanku da ita.
Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata fitina wadda in ta zo, kai da kake janyo ta, kake fatan Allah ya kawo matsala a cikin wannan tahiya ta mu ta révolution na CNSP ko na AES, wallahi tana kai zaka fara rutsa cikin wannan fitina. Da muke jan hankalinku, kishin ƙasa sa muke wannan. Ina America yanzu, a nan inda nake, ko ina zan yawo, ina nan yanzu Canada nake, ina nan Quebec nake a nan Canada. Kai kana nan Niger, baka iya huta ma ko ina. Kana nan kana zamani, kai kawai kana so a samu matsala, baka sani ba matsalar in ta zo kai zaka fara mutuwa. Duk wani abin da kake da shi wallahi zai bace a rana ɗaya. Kun san meye yaƙi? Kun san meye fitina? To kar ku kwantalo ta, ku kiyaye, ku kiyaye. Allah ya faɗi: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata fitina wadda in kun kwantalo ta, kai da ka kwantalo ta, tana kai zaka fara mutuwa a cikin ta. To dan haka mu kiyaye fitina. Kabilanci baya da kyau, cece ku ce baya da kyau. Wannan gwamnati, bayan Allah nan sun sai da rayuwarsu, mu kama musu, mu taya su da addu'a, shawara, mu ba su shawara ta gari. Akwai hanyoyi da ko da shawarar ce kake so, akwai shawara ko akwai hanyoyi zaka iya bi ka ba gwamnatin shawara, za su ɗauka, wallahi za su ɗauka. To mu kiyaye fitina. To don haka wannan shine, mu ci gaba da addu'a. Ƙasashen mu suna cikin tashin hankali, a kewaye muke da makiya, wa'annan makiyan suna kewaye da mu. Don haka mu ci gaba da addu'a. Najeriya wannan suna so su kawo mata matsala, kuma wannan na ce muku c'est une guerre énergétique, tunda duk inda akwai wani petrol ko wani gas ko wani uranium, yanzu wai su wanda suke cewa a tunda Trump ya ja wannan a Venezuela kenan horon shi ma tana iya zawa ta yi saboda uranium a Niger. To wannan 'yan Niger ne suke faɗin wannan. Allah maɗaukakin sarki ya sa su gane. Horon shi insha Allahu ba abin da za ta iya ma Niger, ta zo ta kawo mu hari, ta zo ta kawo, ba abin da za ta iya ma Niger. Na gaya muku, ku gane, ku rubuta wannan ku aje. Horon shi bata isa ba, ta zo horon shi, ba abin da ta isa ta ma Niger, kuma ba abin da zai samu gwamnatinmu, shugaban kasa ba abin da zai same shi sai alheri. Wallahi ina gaya muku, gani nan bari nan, dukiyar uban wani aka ce ko. To na faɗi wannan, makiyan waɗannan da suke maganganun wannan, wallahi ku shiga cikin taitayinku, wallahi ku shiga cikin taitayinku Allah. Dan haka ba abin da zai samu Niger, 'yan Niger, sai alheri. Abin da kawai za mu yi addu'a da haɗin kai, in muka yi su insha Allah Allah zai ba mu galaba. Addu'a da haɗin kai, alaka da waɗannan ƙasashe kuma za mu ci gaba da yin ta. Alaka da Iran ne, alaka da Turki ne. Kun ga Turki gashi yanda shugaban ƙasa kiraye Erdogan, mun yi tsokaci a game da shi tare da Muhammad Ataka dan a ƙara ƙarfafa dangantaka, alaka ta diplomasiya, ta ɗan uwantaka, saboda ƙasashen musulmi ne. Kuma Turkawa na sani mutane ne wanda in dai musulmi ne kai, gaskiya na zamana da Turkawa. Turkawa na zamana da su, sun yi aiki da ni, na yi aiki da su. Har yanzu akwai abokai na Turka suna kira na. A jiya jiya akwai abokina, babban babban mutum ne ma a Turkin, sai da kiraye ni. Mun yi aiki, sun zo Amurka, sun zo mun yi aiki tare da su. Na san Turka da yawa, har yanzu ina da abokai. Amma in musulmi ne suna so, gidana suke zuwa su zo su yi weekend, su zo su mini abinci, tunda na girme su a lokacin duka zawa su mini abinci da respect da komai. In dai kai musulmi ne, to ba su da irin wannan kabilanci haka sosai na irin Larabawa. Su Turkawa suna da aƙida ta harka a ƙarfafa addinin musulunci, a maido wannan kamar irin dola ta musulmi da wani waye, duka Erdogan iya da shi. To wannan shine. To Allah ka sa mu dace. To kaga wannan kuma su ma sai a tayi da diplomasi kin musulunci da sauransu. Haka ake diplomasi, ba wanda kaje ka karanta na wani na tura na wani waye, a'a, haka ake yi insha Allahu. Kowace ƙasa akwai irin diplomasi kin da zaka je mata, da irin kasan culture kin su, kasan aqida su, kasan kaza, wai sai sa kenan sai bon shi sa wannan kasan culture ta duniya gaba ɗaya, ta mutane, ta Larabawan ce, ta Nasarin ce, ta waye. Mu da muke nan Amurka mun san culture kin su, mun san yanda suke, mun san irin point faible kin Amurkawa saboda mun jima a cikin su, mun san siyasar Amurka, mun san yanda ake yi, ko wani harka ta lobby, ko wani harka ta waye, ya ne point faible kin Amurka, ina ne kamata ku taba, ina ne kamata ku kiyaye da su. Wannan shine muke faɗakar da ku. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan al'amura kun ga guerre énergétique, kamar yadda nace, shine duka yanzu duniya ake yi. Yanzu kun ga daman Amurka can ma, tunda sun san da irin projet ma da a nan Afirka akwai méga projet namu wannan na gazoduc tsakanin Algeria da Nigeria da Niger. To yanzu wannan ba sun katan matsala ba da problème duka iri iri. Yanzu tunda sun ga abubuwa duka sun caccakula komai, sun haɗa waccan ƙasa da waccan, sun hana waccan ƙasa da waccan, dan duka wannan su kama bombe à retardement, les méga projets da gare mu duka su tsaya, sun su tseda su. Kuma 'yan ƙasa suna jin daɗi, babu ruwansu. Tunda da projet ki wannan namu na gazoduc da 2027 normalement aka sa rai za a yi ƙoƙari a yi concrétiser kin shi. To yanzu wa gan shi? Sai Allah. Da wayannan abubuwa da wannan tashin hankali can tsakanin ita Algeria kin da kabilancin su na Laraba, kuma da matsalar su da su da Mali. To Gashi nan abubuwa da iri-iri. Wannan duka na yi fashin baki a game da wannan matsala ta abubuwan da suka faru tsakanin su wa'ancan Algeria da Mali, kuma hallo da irin projet kin shi wancan na gazoduc wanda dole ne on était obligé de suspendre les projets ou bien d'arrêter les projets. Dan mi? To, duk in son samu ne duka yau inda akwai kwanciyar hankali, duk ba abubuwan muke so ci gaba, tunda shi ma wannan zai taimaka mu a game da tattalin arziki da sauransu. To amma ɗan Afirka bai san ciwon kanshi ba, Larabawan ba san ciwon kansu ba, baƙaƙen ba san ciwon kansu ba. Kowa il cherche à défendre son intérêt. Shi yasa kowa intérêt ne yake nema. Ko ita Algeria intérêt ta ne take diba a Mali da 'yan ta'adda da wani mi tana gani, voilà, ita ma ta samu Mali ta ɗan yi wani ɗan coloniser kinta da sauransu. Saboda wannan bassin kin na Taoudeni, sun san akwai arziki, sun yi étude de prospection, sun san abin da yake nan. Voilà. Kuma da wannan accord d'Alger kin da suka yi don su samu wani leverage géopolitique da sauransu da wa'ancan su wa'an les Touaregs da saura wanda suke tare da su. Voilà, wannan duka abin da ya faru can ne. Donc voilà. To, amma mu muna da alaka a lokacin da muna da projet, mais amma bai yiwuwa tunda mun ce diplomatie kin mu guda ce AES. Shi yasa kenan a lokacin automatiquement da Mali ta wannan da Algérie suka yi rompre a harka diplomatie, mu ma muka yi rompre. Donc to kamar yanzu na Amurka, yanzu duka yanzu 'yan ƙasashen AES kowanne shi ma ya yi appliquer kin principe de réciprocité, tunda mun ce on parle d'une seule voix. To wannan sai sa. To Allah ka sa mu dace. Allah ka hudda ƙasashen mu daga cikin wannan ƙalubale. Mu ci gaba da addu'a. Wannan addu'a kamar yadda nace kullum mu ci gaba da yin ta. Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka kare mu daga fitintunu wanda muke gani na zahiri da na ɓoye. 'Yan ƙasashen AES, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku kasance kun kama ma shugabanninku. 'Yan Niger, mu daina fitina, mu haɗa kanmu. Malamai, ku tashi ku ci gaba da alƙunutu, mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da kama ma waɗannan bayin Allah. Ƙasar mu tana bisa kan tafarki mai kyau. In muka yi haƙuri, insha Allahu, 'yan shekaru, wallahi dukan mu za mu ji daɗi, za mu ce wallahi gara da aka yi haka. Kuma a shekara 2 ma kun ga irin ci gaban da muka samu. To muna roƙon Allah ya kare waɗannan ƙasashe namu, ya kare magabatanmu, ya kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a game da vision kin shi na tausayin Niger, na ganin Niger ta samu kimata da darajarta. Allah ya ƙarfafa hannuwan shi, Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, saman shi da ƙasan shi. Kuma munafukai na ciki da na waje, Allah ya maganin su. Allah, duk wani wanda yake nema ya kawo zagon ƙasa a cikin wannan tahiya, Allah ka mu maganin shi. Duk wanda suke nema su kawo ma Niger hari ko hargitsi, Allah ka watsa su, ka wargatsa su, ka tarwatsa su, ka maida musu aniyarsu. Kowane ne, mutum ne, aljani ne, ifritu ne, Allah mun roƙe ka. Allah kai ne mai maganin duk wani mahaluki a duniya. Muna roƙonka Allah da sunayenka mafi kyawawa. Allah ka karɓi addu'ar mu, ka kare ƙasar mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a nan zan dakata. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaiɗan. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa magabatanmu da addu'a, mu ci gaba da sa shugaban ƙasa da addu'a. Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi. Allah ya taimake shi, ya cika mishi gurin shi na ganin mun samu wata ƙasa mai kima mai daraja. To zan dakata daga nan, insha Allahu sai wani karo kuma in mun huto, tunda abubuwa na duniya yanzu ga su nan komi suna faruwa, kenan ba sai an dakata ba sai ran Lahadi insha Allahu. Kamar yadda nace ina halin bulaguro, amma insha Allahu za a lallaɓa a koma gida insha Allahu. Kuma duk in an ga wani abin da ya faru, za a huto kuma a faɗakar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.